Idan masu saurare ba su manta ba, a cikin shirinmu na Asma'ul Husna, wanda muka ɗauki shahararriyar addu'an nan ta Jawshanal Kabir, mun tsaya ne a addu'a ta bakwai, wadda take ɓanta a kan duk wanda yake neman wata matsayi, to zai iya amfani da ita wannan addu'a domin samun matsayi. A yau da yardan Allah Subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne a addu'a ta takwas, wadda ita kuma ana yin ta ne domin neman tunkuɗe bala'i da masa'ib da sauran dukkan abubuwa da suka fi ƙarfinka, wanda kana tsananin buƙata zuwa ga taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala. Yanzu sai ku biyo mu domin ci gaban wannan shirin. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala khairi halkihi sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, channel da muke bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Kamar dai yadda kuka sani, mun faro shirin nan na Asma'ul Husna, wanda muka ɗauki shahararriyar addu'an nan ta Jawshanal Kabir saboda irin kyawawan sunayen Allah da ta tattara. Kuma mun zaɓi mu riƙa ɗaukan fasali-fasali na wannan addu'a, muna kawo sirrinta tare da wato ƙarin haske da kuma taƙaitacciyar fassara. To a yau za mu tashi ne a addu'a ta takwas, kuma ga addu'ar kamar haka. Ya zal hamdi wathana, ya zal fahari wal baha, ya zal majadi wassana, ya zal ahadi wal wafa, ya zal afwi war rida, ya zal manni wal ata, ya zal fasali wal qada, ya zal izzi wal baqa, ya zal judi was sakha, ya zal la'ala'i wan na'ama. Wannan ita ce addu'a ta bakwai a cikin jerin addu'o'i na, wato ko in ce jerin fasala na du'a'ul Jawshanal Kabir. Wanda ita kuma wannan addu'a, kamar yadda malamai suka yi bayani, ana iya ɗaukan wannan fasali a riƙa karantawa ko a yi wani adadi mai yawa domin tunkuɗe wata bala'i, ko bala'in da ake ciki, ko bala'in da ake ganin ta tunkaro mutum. Idan kana neman ka tunkuɗe, ka roƙi Allah ya kawar ma da ita, to kana iya riƙe wannan wato fasali ka karanta na wani adadi, ko kuma ka karanta ita addu'an wato na Jawshanal Kabir cikakkiyanta. Na san mai karatu zai so ya san kaɗan daga cikin ma'ana na abin da yake faɗa, wanda kamar yadda muka sha bayani cewa idan ka san abubuwan da kake faɗa, za ta ƙara sa ka ƙara sanin Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma zai taimaka ma ya zamana cewa kana munajati, kana ganawa ne da Allah, kuma zai ƙara sa ka samu wato zuciyanka ya halarta, ka mai da hankali akan wato addu'a da roƙon Allah da kake yi, kuma ka ƙara ƙanƙantar da kai gare shi. Abin da kake cewa shine, ya zal hamdi wa thana, ya ma'aboci godiya, wato wanda ake gode mawa kuma ake yabo gare shi. Ya zo a ruwayoyi cewa yana da kyau idan za ka fara addu'a ka fara godewa da yabo ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka shi Allah shi ne ma'aboci abun a gode mawa saboda ni'imomi da ya yi, kuma shi ne abun a yaba mawa. Ya zal fahari wal baha, ya ma'aboci alfahari, wato Allah da shi za ka yi alfahari. Alfahari yana daga cikin siffansa na ɗaukaka. Wal baha da wato da kyakkyawa.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala duk wani abu mai kyau ana danganta shi gare shi. Ya zal majadi wasana, ya ma'aboci kyauta, wanda yake ba da kyauta ba tare da an roƙe shi ba. Ana ce majad, wato shi Allah yakan yi baiwa ya ba mutum kyauta ko da ya roƙe bai roƙe sa ba. Da yawa akwai abubuwa da yawa da Allah na mana ba tambayin shi muka yi ba, ba mun nemi ya mana ba ne, amma bisa kyautansa da baiwansa sai yana mana irin waɗannan ni'imomi ɗin. Saboda haka wannan yana daga cikin sifat da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓanta da shi, duk da cewa waɗannan sifat ɗin ba siffa ba ne irin na mutane. Ya zal ahadi wal wafa, ya ma'aboci alƙawari da cikawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cika alƙawari, shine ma'aboci alƙawari, shine mai cika alƙawari. Allah ta'ala kamar yadda yake faɗa a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani cewa ku riƙa cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula, lallai alƙawari abun tambaya ne. Wani wuri yana cewa inna Allaha la yukhliful mi'ad, Allah baya saɓa alƙawari. Ya alƙawarin wanda ya aikin kirki ga irin makoma da zai, ga irin sakamako da zai masa, wanda ya aiki mara kyau ga irin sakamako da zai masa. Ya alƙawarin yana gafarta ma bayi, ya alƙawari yana karɓan addu'an bayi. So Allah baya saɓa alƙawari. Idan dai ka cika naka, ka yi abin da ya ce ka yi, to tabbas Allah ma'aboci cika alƙawari ne. Ya zal afwa wa rida, ya ma'aboci rangwame da yafiya da yadda ga bayansa. Allah ta'ala na yafe ma bayansa, ya yadda da su idan suka zo suka nemi yafiya, suka tuba, suka nemi yardansa ta hanyar ayyukan kirki, ta hanyar taimaka ma makwabta, ta hanyar taimaka ma 'yan uwansu, ta hanyar yin ayyuka na addini. Allah ta'ala yana cewa a cikin wannan addu'an kana cewa ya zal manni wal ata, ya ma'aboci baiwa da bayarwa. Allah ta'ala na ba bayinsa abubuwa daban-daban na ni'imominsa. Ya zal fasali wal qada, ya ma'aboci rarrabewa, yana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin ɓata da shiriya, tsakanin haske da duhu. Wal qala kuma shine ma'aboci hukunci, shi yake yanke hukunci, yake zartar da hukunci. Ya zal izz wal baqa, ya ma'aboci ɗaukaka da wanzuwa. Allah ta'ala shine maɗaukaki, shine mabuwayi, shine kuma wanzajje wanda baya gushewa. Ya zal jud, ya ma'aboci baiwa, wasaha da yawan kyauta. Ya zalla ala wa ni'ima, ya ma'aboci ni'imomi, yana da baiwaiwaki, yana da ni'imomi masu yawan ƙasa. Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha, da za ku zauna ku yi ta ƙididdigan ni'iman Allah, ba za ku iya kawo ƙarshen, ba za ku iya kawo ƙarshen ni'imomi da Allah ya muku ba. Allah ta'ala ya mana ni'ima masu yawa, kuma shine ma'aboci ni'ima. So wannan shine a taƙaice abin da kake cewa a wannan fasali na 8 a jerin wato fasala na du'a'ul Jaishul Kabir, wanda kuma ana karantawa domin tunkuɗe bala'i da mutum ke ciki ko ya hango. A nan za mu sa aya, a nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai mun haɗu.